Zan yi ƙaran masu ƙaryar sunna kwanan nan saboda sun gano wani munafurci. Yanzu sun daina yin bidiyo in sun tai unguwa, sai su riƙa yin cin duhu. Yanzu haka suna London, an bincika sun ƙin bidiyo, sai dai su yi hoto. To ina son in san wai wace cuwa-cuwa ce kuke yi nan a London ɗin nan?
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Kuna sako bidiyo muna yin mangara, amma kun ta yanzu cin duhu kuke, sun kisi bidiyo kwata-kwata suna London. Eh? To zan shiga da su kotu in ce da suna bidiyo, yanzu sun bayi. Saboda haka zaman lafiyar su shine na ba su notice na kwana 3 su sako bidiyoyin da suka yi London ɗin nan.
Gaskiya ne.
Mu bincika muga in ba matsala su ci gaba da harkokinsu. In muka bincika kuma muka akwai matsala mai mangara.
Haka yake.
Ko haka ba?
Tabbas.
Yanzu haka suna London, suna can, muna da labarin tafiyar su. Cuwacuwan nan taƙi.
Ta ƙi kan.
Yawwa, taƙiya nan. Ka san shi Baba Najas namu ne, mun bashi ya wataya yadda yake so. Dama ai yan fashi ne suka yi mai fashin ƙungiya. To yanzu mun koran mai su ya ci gaba da harkokin shi. Ko bila za a bashi ya tsaga ta ya saida kawai, mun koma Nijar. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
To ƙararsu da zamu yi, alaramma. Dole mu shigar da su kotu mu ji me yasa suna yin bidiyo da in sun tafiya.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma yanzu gaya sun tafi London sun kisi bidiyo, an bincika, an bincika sun kisi yi, sai dai su yi hoto su saki. Wace cuwa-cuwa kuke yi a London ɗin nan? Wace harka ce kuka buɗe a duhu, a sirri? Ya kamata mu sani. Idan kuka yi bidiyon harkokin da kuka yi can, muka bincika muka ga kun koma gaskiya, yanzu babu cuwa-cuwa, shikenan sai mu ku ci gaba da harkokin ku me.
Haka yake.
Dama mu abin da muka hana shine ta'addanci, ko kuma ku kafirta masu sallah, ko kuma ku ce ba za a zanna lafiya tsakanin musulmi da kirista ba. Irin dai miyagun aƙidin ku na kafirta mutane, ku kalli yan ɗariƙa ku ce kafirai, ku kalle mu masu bin Qur'ani ku ce mana kafirai, ku kalli yan Shi'a ku ce masu kafirai. Duk wannan abubuwan shine ai muka yi muku doka muka ce mun hana, ba a ƙara kafirtawa. Su kuma kirista da suka ce ba za su yi musulunci ba, kiristanci za su yi, kai zahirinka ba su yi maka laifi ba, kansu suka yi mawa.
Ƙwarai.
Saboda haka abin da ya rage tsakaninka da su zaman lafiya, ka kuma tallata musu wa'azi cikin mutunci da girmamawa. Wanda ya gaina sha'awa addinin kai ya shiga, amma cin huska babu shi.
Bai yi ba.
Ina fata an gane. Saboda haka yanzu duk harkokin da kuke yi mun sa ana nan ana ta bincike. In kun koma gaskiya shikenan sai ku ci gaba da harkokin ku, kowa ya nasa. Dama abin da muka gaya muku, mu saba da juna, ku saba da mu, mu saba da ku.
Dole ne.
Kowa ya ci gaba da harkar shi. Yanda yan ɗariƙa kuka zo kuka tsaga sai da kuka yi gurbi kuka samu wurin zama.
Ƙwarai ko.
Sadda kuka zo ai komi da komi kun tadda shi tsare ne. Akwai masallacin juma'a, akwai liman, akwai ladan, akwai harkokin musulunci na ɗaurin aure, suna komi dai musulunci ba abin da yake nema sadda kuka zo.
Ƙwarai ko.
Amma da tsiya kuka farka da kuka samu wuri, kuka samu muku gurbi, ko ba haka bane?
Haka yake.
To mu ma wuri ne muka zo, dole sai an ba mu wuri.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Kuma sai mun hana ku kafirta mutane. Alramma.
Alhaji.
Karanta mana tambaya guda ɗaya don ya zama mun samu mai tambaya kwara ɗaya talin tal a wannan ranar.
Malami na farko.
Na'am.
A ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bisa ambasada.
Na'am.
Sunana Abubakar Ismail, mutumin Rugoji ne.
Na'am.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
A nan jihar Katsina ne, Malumfashi Local Gamma.
Na'am.
E, gaisuwa ce da saƙon fatan alkhairi ga malam.
To alhamdulillah, mu ma muna gaida shi, muna masa fatan alkhairi. Sai tambaya guda ɗaya talin tal da zan rufe da ita.
Na'am.
Taron da masu ƙarya suna suka yi jihar wanda suka yi a birnin tarayya Abuja.
Na kwanan nan.
Eh. Gobe in Allah ya kai mu. Akwai wata tambaya da zan yi saboda yanzu lokaci ya mana halinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.